Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko Sarauta, kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai lokacin da Bilal ke cewa, ka sa ƙwallo a gabanka, kullum baka da lokacin kanka sai karatu, ko kai ne ƙudan boko, ai ya isa, amma dai jira ni in sauko. Aiman ya juya ya fice yana faɗin, minti 5 na baka, kuma ka ƙara ba za ka same ni ba. Bilal ya ce to. Bayan wata 2, kyakkyawan saurayi ne ɗan kimanin shekara 26 a tsaye a ƙofar jirgin yana shaƙar iskar Najeriya wanda rabonsa da ƙasar wata 3 kenan. A hankali yake saukowa cike da ƙasaita, ya gangaro zuwa farfajiyar airport ɗin yana cike da farin ciki da nishaɗi. Kyakkyawa ne sosai, dogo mai kyan jiki, yana da dogon hanci da manyan idanu. Gashin kan nan nasa baƙi siɗik kwance sai sheƙi yake da santsi. Yana da man's pride kwance lif-lif a fuskarsa, wato saje. Yana faman sheƙi wanda ya yi matuƙar fito da ainihin kyawun fuskarsa abinka da farin mutum. Taku ɗaya taku yake irin na ƙasaita, irin na 'ya'yan sarauta masu ji da mulki da ƙasaita. Yana sanye da farar shadda gizna mai kyau da tsada, sun yi matuƙar yi masa kyau. Kamar ba ɗan ƙasar tamu ba ta Najeriya ba. Airport ɗin cike da fadawa, ganin ya sauko suka ɗauko busa ta ko'ina. Momi da Aliyu suka ƙaraso gare su cike da murmushi. Fadawa suka zube ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ga mamakinsu wannan karan ya amsa gaisuwar tasu fuskarsa ɗauke da murmushi kafin ya yi musu alama da hannu da su tashi. Suka rungume juna shi da Aliyu kafin ya dubi Momi ya yi mata alama da hannu a cewa yana gaida ta ne. Tana murmushi ta gyaɗa kanta, dama ba ta sa rai ga jin muryarsa ba. A yanzu suka jera su uku suka nufi motocinsu da ke cikin airport ɗin. Kowace mota na ɗauke da tambarin S Mira, wato Sarki Mira. Koya haɗuwarsa, wato Sarkin Mira. Koya haɗuwarsa da Mira, koya haɗuwarsa da Afiya zai kasance, oho. Tun wayewar garin ma'aikatan gidan ke aiki tsakanin masu gyaran gidan da masu girki. Ita ma kanta Umma bata zauna ba. Sanin ko waye Aiman akan tsandar abinci. Tabbas idan ya ji ba a sa hannunta a girkin, ba zai ci ba. In ma ya ci ne, amayarwa zai yi dole. Dole ta je kicin da kanta don tarbar tilon ɗanta da zai dawo yau. Fara ce sol, har ta fi shi hasken fata, mai matsakaiciyar jiki, kyakkyawa ce kyakkyawar gaske, idanunta dara-dara kamar madara, gashi irin ta da na giranta gazar-gazar masu yawa da baƙi ya kwanci lif-lif a fuskarta. Sumar kanta ba ta da wani cika amma tana da tsayi sosai har gadon bayanta. Surar jikinta abar so ce ga wanda ya gani. Afiya kam tana ɗaki, tana sanye da riga da wando masu matuƙar kyau da kuma masu matuƙar kyau da kama jiki. Simple kwalliya ta yi, a cewar ta ta fito da kyawun fuskarta. Dirar motocin da ta ji a tare da busa ya tabbatar mata da cewa isowarsu ya yi.
Ta yi saurin leƙa ta windo a daidai lokacin da aka buɗe masa ƙofa ya fito. Waya ce a kunnensa yana murmushi da alamar wayar da yake ya ƙara yi mata kwarjini. Ƙara yi mata kwarjini sosai ma sai da zuciyarta ya buga. Ba ta ga idanunsa ba saboda suna ɓuya a cikin dark space. Ya yi matuƙar kyau sosai a idanunta. Ta yi saurin janyo alkyabba ta rufe daga kanta har jikinta. Ta zauna a lintsimemiyar three-seater. A hankali aka buɗe ƙofar ɗakin aka shigo haɗe da sallama. Momi ce ta shigo ta zauna a kusa da ita. A bayanta kuma Rumaisa ce. Ta ce, "Afiya, ki zo mu je falo. Mai martaba yana son ganin ku. Aiman ya iso." Idanunta ya fara kawo ƙwalla don kallon da ta yi masa ɗazu kwarjininsa ya sa ta soma tsoronsa. Ta ce, "Momi, ina tsoronsa wallahi." Daidai lokacin da wayar Momi ta ɗauki ƙara, ta kara a kunnenta ta fice. Rumaisa ta ce, "Ke Afiya, ki yi shiru, ba na son kowa ya fahimci tsakaninki da shi." Tashi ta sa hannunta tana gyara mata alkyabba. "Taso mu je, Abba na jiran mu. In mun dawo za mu yi magana. Za mu yi magana. Ni na san komai zai daidaita tsakaninki da shi. Zai daidaita tsakaninki da shi." Ta ƙara feshewa da turare ta rufe mata fuska da alkyabbar ta ja hannunta suka nufi falon sarki. A firgice yake kallon mahaifinsa ya ce, "Aure fa Abba, bayan na gaya ma ba wadda nake so." Ya ce, "Yarima, na zata kai mai hankali ne da tunani, amma sai aka samu akasin haka. Ashe baka da hankali. Don me aka yi aurenmu ba don mun yi aure mu haifafa ba?" Ya ce, "Amma Abba, kafin aure a bari na fitar da wacce nake so." Ya katse ta tare da cewa, "Kana tunanin zan aura ma wacce bata dace da kai ba ne ko bata dace da kai ba ne?" Daidai lokacin da Momi, Rumaisa da Afiya suka shigo inda yake zaune. Rumaisa ta zauna da Afiya, Rumaisa ta zauna da Afiya. Abin da ya ƙara kular da shi har ya kasa ɓoyewa zuciyarsa ya bi Afiya da harara. Duk adon sarki yana kallonsa ya ja ɗan ƙaramin tsaki don a taƙaice ta jiyo shi ya kuma daki zuciyarta. Ya kuma daki zuciyarta tsakin daga inda take zaune. Kamshin turarenta mai daɗi da sanya daki hancinsa. Ya lumshe idonsa yana son tuna inda ya san turaren amma ya manta. Ya juya ya ɗan dubi gefenta. Fuskar ta lif rufe da alkyabba ya ja tsaki a karo na biyu wanda shi kansa sarki sai da ya ji. Ya ce, "Ba tsaki ba ko me za ka yi? Aure ne an riga an ɗaura kuma ba saki." Ya ƙara tsuke fuskarsa ya maida kansa ya sunkuya. Sarki ya ci gaba da faɗin, Ga amanar Allah nan a hannunka, idan ka cutar da ita don ba ka son ta, Allah shi ne masani kuma ba zai bar ka ba. ‘Yar uwarka ce, jininka ce, ba ta da bambanci da Rumaisa a wurina. Ban sani ba ko kai tana da shi a wurinka. Aure nufin Allah ne, kuma zaman aure sai da haƙuri. Ban yarda da wulaƙanci ba. Ku zauna ku riƙe junanku hannu biyu, ku zama masu yi wa juna yafiya, ku zama masu son juna, ku zama masu gaskiya, ku zama masu rufin asirin juna, ku zama masu riƙe amanar juna.
Juna. Sa'annan ku zamo masu kasancewa da juna, kada ku bari shaiɗan maƙiyi ya shiga tsakaninku a aurenku. Afiya jin sarki ya ambaci Afiya ya sa ya tuna wannan yarinya mai taƙama da mulki, shi har ya manta da ita. Baya son kuma wata alaƙa ta sake haɗa sa da mace. Sannan sarki ya ci gaba da cewa, ki yi biyayya ga mijinki, yayanki ne, ki zama mai gudun zuciyarsa tare da kaucewa duk abin da kika san zai ɓata masa rai. Ki jure duk wani abu da zai biyo baya daga gare shi. Na san nan da ɗan wani lokaci kafin ku sassauta wa junanku. Kuma idan kina da damuwa ko yana takura miki, ki gaggawa sanar da ni ko ummanki. Ba na son ki sanar a gida. Allah ya shi muku albarka, ku tashi ku tafi. Kamar wanda aka tsikara ko wanda ke kan ƙaya. Haka ya tashi da sauri yana yatsuna fuskarsa, ransa a matuƙar ɓace ya fita. Ya nufi inda ummansa take. Rumaisa ta ja hannun Afiya suka fita. Bayan sun zauna a falo, Rumaisa ta ce, Afiya, ni na ma rasa ta inda zan fara. Please ki janye ƙudurinki a kan yaya. Ki yi haƙuri ki bar shi, ki ɗauki nasihar da Abba. Gaskiya aure ba abin wasa ba ne. Afiya ta ce, shi kenan na haƙura. Zan sadaukar da rayuwata ga bautar aure amma ba zan jure wulaƙanci ba kuma ba zan yarda a raina min mulki ba. Rumaisa ta sauke ajiyar zuciya bayan ta tashi tsaye, ita ma Afiya ta tashi tana ƙara lulluɓe fuska. Ta ce, mu je wajen Umma, mu je wajen Umma. Daidai lokacin da ya shigo har lokacin fuskarsa a ɗaure take. Ya zara space ɗin idonsa yana kallon Rumaisa ya ce, munafuka, kin ji kunya. A hakan kike cewa kina so na. Kin damu da ni bayan kina cikin masu min munafurci. Ba su so na daga yau, ni ma kuma ba na son ki. Ki fita harkata daga yau. Gabanta na faɗuwa ta gintse dariyarta ta ce, ni yaya Aiman, me na yi? Ba fa ni na ɗaura auren ba. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na damu da kai. Wa nake da shi a duniya in ban da kai? Idan ba kai ba. Ya ce, shut up please munafuka. Kin yi wani sumsum ki zo da ita ala dole ga ki uwar amarya dan kin raina ni. Shi ne har da kawo min ita kusa da ni ki zaunar da ita ko? Ha ha ha. Nan fa yayi cikinta kamar zai dake ta. Ta yi hanyar waje da gudu tana faɗin, ka yi haƙuri yaya, amma don Allah kar ka ma Afiya komai, kar ka takura mata. Ta fice haɗe da turo ƙofar falon da ƙarfi kika ki gam. Cike da ɓacin rai ya nufi hanyar sashensa amma sai me? Sai juyowa yana son ya ga gadarar wannan amaryar da ba ta iya nuna fuskarta har zai je, da ba za ta iya nuna fuskarta ba. Har zai je sai kuma ya fasa. Kar ta ga alamar ya damu da ita. Kar ta ga alamar ya damu ya ganta. Yana tsaye hannunsa a aljihunsa yana ƙare mata kallo daga samanta har ƙasa. Ya ɗan ciji leɓensa Ya ƙara tafke fuska. Ya isa inda take tsaye cikin sigar wulaƙanci da ƙarfi. Ya janye alkyabbar da ke kanta, sai dai lokacin da ta ɗago manyan idanunta ta zuba su a kan narkakken idanun Yasir. Cike da mamaki ya ja baya, ita ma ta ja baya tana kallonsa a wulaƙance. Hannuwansa a aljihu ya hura bakinsa yana furzar da iska. Ya langaɓar da kansa cikin ƙasƙanci da wulaƙanci yake mata wani irin kallo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mu kasance da ku a gobe inda zan kawo muku kashi na 10. Mun gode. Ku ci gaba da yi mana like, comment, sannan ku ci gaba da yi mana share a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, sannan ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa Prince TV domin nishaɗinku.